Yanzu Hajiya Laila, ina neman amincewarki da yardarki. Ina so mu haɗu da ke face to face saboda akwai saƙo wanda yake a zuciyata wanda ba zan iya faɗa manema labarai ba. Sunana Abdulbasit Ishaq, wanda aka fi sani da Majnun Laila. Ina zaune a unguwar Goron Dutse bayan masallacin Ishaq Rabiu Ƙofar Waika. A zahirin gaskiya na daɗe ina bibiyar Laila Ali Usman, kuma ina ganin irin yadda take tafiyar da rayuwarta. Kamar yadda ta fito ta yi magana, mutane suna ta cece kuce a kanta na faifan bidiyo da ya fita wanda aka hira da ita. Ni kuma a wannan lokacin na ji duk duniya ba wacce nake so irinta. Yauwa, kamar yacce ta yi bayani, ta ce akwai abubuwan da waɗanda ba za ta iya yi ba, ba ta iya biyayya ga mijinta ba za ta iya yi ba, kamar abin da ta faɗa na girki. Ni kuma a duk wasu girkuna na al'adun Hausawa ba wanda ban iya girka ba. Insha Allah komai zan iya, ba wani girki da ban iya da ba zan iya yin shi ba. Insha Allah ni yanzu yardar ta nake ma da yardar Ubangiji. Ina bibiyar ta kusan 3 years, ina bin ta a shafinta na Facebook da Instagram da Twitter, ina ɗan bibiyar yacce abubuwan ta suke. Kamar yacce take taimakon al'ummar musulmi da waɗanda marasa galihu da wanda ba shi da shi, to wannan dukkan wani musulmi in dai yana irin wannan taimako, yana taimakon wanda ba shi da shi, to gaskiya wannan mutumin ya kamata a ja shi a jiki, mutum ne wanda za a so shi. Ni yanzu ba ni da budurwa ko ɗaya. Ai a yanzu akwai wani bayani da ba zan iya faɗa manema labarai ba sai ni da ita, saboda saƙon yana da matuƙar muhimmanci a tattare da ita. Ban taɓa haɗuwa da ita ba. Gaskiya ban san irin wani farin ciki zan yi ba saboda unbelievable. Ni yanzu shekaru na 23. Kamar yacce za mu ɗauko wannan kamar sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya auri Nana Khadija. Ina harkar turaren wuta da na spray. Yanzu Hajiya Laila, ina neman amincewarki da yardarki. Ina so mu haɗu da ke face to face saboda akwai saƙo wanda yake a zuciyata wanda ba zan iya faɗa manema labarai ba sai ni da ke. Daga mai ƙaunarki Abdulbasit Ishaq, wanda aka fi sani yanzu da Majnun Laila.